Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu, bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga zuwa manya-manyan malamanmu na cikin wannan gida da waliyanmu na cikin wannan gida da zakirai da sha'irai da kuma 'yan ƙananan almajirai irina, ta ne mana sallama kuma da kyakkyawan alkhairi. Ta masha Allah. Allah Ubangiji, alkhairin da ke wannan rana, Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi gaba ɗaya. Haka zalika sharrin da ke wannan rana, ya Allah ya Ubangiji, alfarmar ma'aiki, alfarmar wannan wata, Allah Ubangiji ya kiyaye mu da kiyayewarsa gaba ɗaya. Albarkar fiyayyen halitta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta Allah Ubangiji ya datar da mu don albarka annabi da Alkur'ani. Na'am. ‘Yan uwa, kun ji mu kwana biyu shiru, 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 shiru. To dama dai kamar yadda kuka sani, mun gaya muku duk lokacin da Allah Ubangiji ya ara mana lokaci, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo abin da zai kawo ci gaba a wannan gidan, yanda kuma al'umma annabi za su ƙaru gaba, za mu ƙaru gaba ɗaya. To, da ke yanayin ayyuka ne ya sa za ku ga kwana biyu shiru shiru ba a kawo wani sirri ba. To alhamdulillah, yanzu Allah ya ba mu aron lokaci, insha Allahu za mu yi ƙoƙari wajen mu ga mun kawo sirrin da za a ƙaru da shi, insha Allahu. Wannan sirri ne na miyagu. Eh, sirri ne na miyagu. Yanda an kama ɗan uwanka ko an kama 'yar uwa ko wani dai naka ko kai kanka, insha Allahu, kamar yadda kuke ji zan yi bayani a kansa sosai sosai cikin yardar Allah. To shine dai yadda ake yi wannan. Ana rubuta wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Eh, idan ana rubuta ta ƙafa 1011. 1011. ‘Yan uwa, wannan ba wai iya mutum ɗaya ba, dukkanin illahirin gidanka za ku iya ku yi amfani da shi cikin yardar Allah. Eh, idan an rubuta 1111, a 1011 kai, afuwan, na sa ɗari, 1011. Na'am, za a samo kuma ƙayar aduwa.
Ita ma guda 1011. Eh, tsili tsilinta ɗin nan guda 1011. Ƙayar aduwa. Idan an same ta, 'yan uwa, yadda ake mata, idan an wanke wannan rubutun, za a samu ƙwarya, sabuwar ƙwarya da sabon faifai. Za a wanke rubutun, za a zuba wannan ƙayar a cikin ruwan rubutu. Idan ana shan ruwan rubutun, za a iya a dinga ƙara ruwan, a dinga ƙara ruwan har tsawon kwana 3 ana sha. Eh, har tsawon kwana 3 ana sha, 'yan uwa. Da fatan dai kuna fahimtar abin da ake cewa. Yauwa. To idan an yi haka, aka yi tsawon kwana 3 aka gama, wannan ƙayar yadda ake mata, za a ɗebo ta gaba ɗayanta, za a kirɓa ta ne. Za a kirɓa ta, ma'ana kirɓi dakan hayaƙi kenan, yadda za a iya a yi hayaƙi da ita. Duk illahirin wanda suka sha wannan rubutun sai su ɗan a dinga yin hayaƙi da shi har sai ta ƙare. Ba maye ba, ko maƙiyinka, ko maƙiyinka, wallahi bai isa ya ga bayanka ba. Wallahi, wallahi bai isa ya ga bayanka ba. Kai idan mutum ya matsa ma, ya takura, to abin da yake nufin ya yi maka, komawa kansa zai yi. Eh, komawa kansa zai yi. Mu dai babban fatanmu, Allah Ubangiji ya mana katangar ƙarfe su albarka Annabi da Alƙur'ani. To masha Allah, Allah ya taimaka. Izinin yin aiki da wannan babban laƙani shine ka danna mana subscribe, kannan ka yi sharing, danna alamar ƙararrawa. Masha.